Ga wani sabon karatu daga madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ilimi ne na siyasa ya saki wanda zai iya amfanar da iyayen gidan da ke tantamar yaransu na siyasa ba za su iya juya musu baya ba. A hirarsa ta baya-bayan nan da shafin Explorer Hausa, Kwankwaso ya ce a siyasance babu wanda zai iya tabbatar da cikakkiyar biyayya ga wanda ya ɗora akan wani matsayi. Wannan dalili ne ya sanya hatta akan Comrade Aminu Abdulsalam da ya tsayar takarar gwamna a NDC, ya ce ba shi da tabbacin ba zai ci amanarsa ba idan ya ɗare kujera. Darasi ne da shi kansa Madugun ya ɗauka daga yadda ta kaya tsakaninsa da tsohon gwamnan Kano Ganduje da kuma gwamna mai ci Abba Gida Gida, wanda ya ba da gudunmawa wajen kafa gwamnatinsu, amma daga baya suka raba gida. Duk da cewa kowanne a cikinsu na ikirarin shine mai gaskiya a rikicin, amma dai Madugu ya ɗauki sabon experience daga ciki. To amma a tarihi ba a kansa farau ba, domin fafatawar marigayi Aminu Kano da marigayi Rimi misali ne. A ganin ku, me ke raba tsakanin masu mulki da iyayen gidansu idan tafiya ta yi nisa?
Yanzu da NDC Kwankwasiya ta tsayar da Comrade Abdulsalam a matsayin ɗan takarar gwamna, zai iya ja da Abba Gida Gida a zaɓen 2027? A ƙarshe dai fadar Kwankwasiya ta fita daga tsaka mai wuyar da ta faɗa na zaɓen ɗan takarar gwamna bayan shawo kan ɓangarorin da kokonsa ke gaban Madugu gwargwadon lissafin siyasar gidan. Abin da kuma ya rage shine tsara dabarun samun ƙuri'un Kanawa don gaskata ikirarin Tijjani Gandu cewa falle ɗaya 'yan gida gida za su yi. To ga wasu abubuwa da na lura. Sakamakon fafatawar Abban APC da Comrade na NDC a akwatin zaɓe zai gaskata ko kuma ya musanta ikirarin Kwankwasawa cewa ƙuri'un da Kanawa suka zuba wa Abba a 2023 tabarrakin Madugu ne. A kotun Kwankwasawa, kayar da gwamnatin Abba daidai yake da hukuncin da ya cancanci samu na juya Madugu baya. A don haka zaɓen zai kasance kamar na ɗaukan fansa. A karo na biyu, zaɓen 2027 zai kasance tamkar gwajin capacity ga Madugu wajen iya kai sabuwar jam'iyya ga nasara kamar yadda ya yi wa NNPP mai kayan marmari a 2023. Kwankwaso zai ribaci tausayin Kanawa waɗanda suka gamsu cewa sauyin shekar Abba zuwa APC cin amana ce gare shi. A gefe guda kuma waɗansu na ganin tsawon shekaru 3 da Abba ya akan kujerarsa ya siya zukatan Kanawa da ayyukan da ya musu. A don haka ko don wannan za su zuba mai ƙuri'a. Ballantana kuma gashi akan mulki, riƙe da akalar tsaro, lalitar jiha da kuma goyon bayan tsohon gwamna Shekarau da Ganduje. Laifin sauyin sheka da 'yan Kwankwasiya ke kallon Abba da shi bai saba da dokar ƙasa ko lissafin siyasa ba. A wajen masu wannan fahimtar, Abba bai aikata zunubi ba. Wannan ta sanya ake ganin ko da NDC za ta goga kafaɗa da APC, to ba da sauƙi ba. Amma menene hasashen ku? Abba Gida Gida ko kuwa tsohon mataimakin sa Comrade Abdulsalam?